Nisance ta, ya kawo mana sauƙin waɗanga miyagun al'amura da ke nan suna faruwa a sassa daban-daban na ƙasarmu. Ko a ranar Juma'a 6 ga watan Disamban nan da ta gabata, a wani gari da ake kira da suna Balanta, baya da nisa da garin Fonako, cikin gundumar Tera da ke cikin jihar Tillabéri, inda wasu 'yan ta'adda suka yi kutse cikin garin, suka aikata abin da ransu yake so ta hanyar ƙone ma mazamna wannan gari gidajen nasu. Abin bai tsaya daga nan ba, hatta wuraren da suke ajiyar cimaka, ɗan abin da aka samu sakamakon noman da aka yi, shi ma 'yan ta'adda sun samu wuta. Kai tsananin baƙin ciki, hatta abincin dabbobi waɗannan miyagun mutane ba su bari ba. Ba nan gizo ke saƙa ba, duk da kururuwar a ba su agajin gaugawa da mutanen wannan gari suka yi zuwa ga jami'an tsaro FDS mu masu albarka da ke cikin garin Tera, hakan bai sa aka ba su agajin gaugawa ba. Har ila yau, ga irin yadda bayanai ke zauwa daga wannan yanki, 'yan ta'addan kuma sai suka ta cikin garin na Fonako a ranar dai ta Juma'a, suka ci karansu ba babbaka, suka yi ta washagale wallansu, abin da ke tabbatar da cewa duk da ikirarin da aka yi na cewa ana fatattaka 'yan ta'adda a wannan yanki, to abin bai isa ba, sai fa jami'an tsaro sun mai da hankalinsu sosai sosai domin kwaɓuto wannan yanki da ake ganin cewa 'yan ta'adda na ci gaba da mamaya, suna ƙarawa, suna aikata abin da rayuwarsa take so. Alhali jama'a, duka cikin wannan al'amari talaka bawan Allah ne kenan yana ganin arka ne. Wurare da yawa an raba mutane da matsugunansu. Yanzu ga su wasu an zo an ƙone musu gidajensu. Saura daman tun ga damana ma aka hana musu zama cikin garuruwansu, ba su yi noma ba. Abin da ke tabbatar da cewa lalle wannan ƙungiya ta CNSP ba abin da ya sha mata kai dangane da halin da talaka ke ciki a wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kasancewar ƙorafe-ƙorafe, koke-koke, neman biyan buƙatu sun yawaita sosai sosai, gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni, ko ina kuka ne. Wasu wuraren tashe-tashen hankula ne ya sha musu kai. Wasu wuraren su da kansu waɗannan mambobi na ƙungiyar CNSP su ne ke kawo hargitsi cikin al'umma ta hanyar neman su rarraba kanuwansu. Yanzu ku diba karan aikin da ya faru a wajejen Ungurti. Mun samu labarin abin da duk ya faru na ƙoƙarin raba kanuwan al'umma. Wasu wuraren talakawa koke-koke ne suke ta yi suna ƙara, babu wanda ya saurare su, kamar irin abin da ke faruwa Ɗan Isa. Kun ji dai yadda mutane suke ta kuka na cewa an amshe musu gonakinsu sakamakon bayyanar zinariya a wannan yanki. To haka abubuwan suke nan da can a sassa daban-daban na ƙasar nan. Su kuma waɗanga mutane suna cikin garin Yamai suna shan AC, ba abin da ya sha musu kai. Yayin da wasu daga cikinsu da suka gama kai suna kwamfulo suna ƙarawa, a ce an gan su Ghana sun tayi sun kira mutane daga Cote d'Ivoire su je su yi ranyo, a ce an gan su wagga ƙasa da dai sauransu, manaƙisa da tukku da makirci iri-iri ga sunan suna ta kitsawa. Alhali bayyana take ga hili, rayuwa tana yin tsada. Ku ji ta dai daga mata masu sayan kayan miya. Yanzu an kai matsayin da albasa ta 20 gutsara ma ne ake a baka a yi maka abin gada ake cewa a mashigar karasa. Shinkafa haka nan, man da kuwa haka nan, sauran kayan miyan a bar zancen su. To yanzu mu komo akan magana albasa da ta koma yanzu tamkar zinariya. Dama inda ake samun sauƙin al'amuran albasa tana shigo mu hatta daga makwabciya ƙasar Benin. To yanzu tsawon wata da watanni an liƙe iyakarmu da ƙasar Benin. Abin da ya sa wadda ma ke shigowa ta hanyar ruwa ko ta wata hanya ce ba mu sani ba oho. Sakamakon wani rahoto da ma'aikatan nan da ake kira da suna Reka ta yi, ta tabbatar da cewa buhun albasar da ke hitowa daga Benin kuɗin shi sun kai jikka 100. Albasar da ke hitowa daga cikin yankin Agadas, buhu mai nauyin kilo 46, daga jikka 20 satin da ya gabata ya kai jikka 38. Farashin da ya ruɓa ya hasso uku idan aka kwatanta shi da na shekarar 2022, sakamakon ƙididdiga ta wannan ma'aikata da ake kira da suna Reka. Dama inda ake ɗan samun sauƙin abin, a cewar rahoton.
Ga lokacin damana cikin yankin Tawa ana samun waɗanda ke noma albasa wadda ake cewa noman damana. To ita ke rage ma abin kaihi ta hana farashin ya yi tashin gwabran zabo. To bana kowa ya ga irin yadda al'amura suka kasance. Ambaliya ta mamaye wuraren da ake shibka albasa gaba ɗaya baki ɗayansu. Haka zalika wadda ke zauwa daga yankin Agadas. Ita ma bana ambaliya ta mamaye yawa daga cikin garaken da ake noman albasar a yankin Agadas. Wuraren da suka yi saura shi kuma kowa ya gani satin da ya gabata inda aka yi ta rahotannin cewa sanyi ya kame albasar, abin da ya sanadiyar lalacewarta. Idan kuma aka komo ɓangaren makwabciya tarayyar Najeriya, albasar da ke shigowa daga ɓangaren tarayyar Najeriya ita ma ta yi batan dabo sam sam sam, ta wuyata sosai sosai. Abin da kenan ya yi sanadiyar tashin gwabran zaben farashin albasa yadda ake zato balantana tsammani. To babban abin bakin ciki gami da takaici, waɗanga mutane da suka zo suka yi garkuwa da ƙasarmu, suka kalar da komi sakamakon karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabatan da suka yi, ya sa komi ya fancakale. Kuma su ba su da wata dabara ko ɗai. Sun yi abin gada ake ce ma kwaɗo ba kashin ruwa ka ɓata. Manoman ma na damana babu wani mataki da aka ɗauka a kansu, sai dai aka yi ta farfaganda irin na banza da wofi. Kowa ya gani irin yadda suka tsinci kansu sakamakon ambaliyar da ta mamaye su. Ballantana waɗanga masu noman rani. Babu wata dubara ko musƙala zaratun da aka tanada irin ta musamman domin a rage ma abin raɗaɗi. Nan kuma a gefe guda sun zo sun liƙe iyaka tsakaninmu da jamhuriyar Benin. Abin da ke a matsayin babban amfani ga ƙasashen Togo da Burkina Faso, saboda su ba su fatan a buɗe wannan iyaka tsakaninmu da jamhuriyar Benin, kasancewar wata sabuwar hanya ta kasuwanci ce ta buɗe gare su. Kowa ya ga tsakanin kuɗin fasabon da wani kuɗin transit da kuɗin auna motoci da dai sauransu. Sa'annan kuma komin dabararka, wannan gari da ake kira da suna Kaya sai ka share fiye da wata guda a cikin shi. In ma baka yi anniya ba, ɗan ƙaramin guzuri ne ke gare ka, duk abin da ka tanada sai ka canye shi. Sai suna ta yi mana shigo shigo ba zurfi, in giza mai kan turuwa, kura da shan kisa, garda da kwasar kuɗi. Nan talakawan ƙasar mu suna tagayyara suna ƙarawa, su kuma ƙasashen su na samun kuɗin shiga suna ƙarawa. Waɗanga kuma sojoji 16 su ba abin da ya sha musu kai illa cin hanci da rashawa gami da handama da babakere. Kun dai ji jerin badakaloli iri-iri kala-kala. Manoma da makiyaya bayan Allah sai dai a ci gaba da addu'a ana ƙarawa Allah ya kawo mana canjin al'amura, ya kawo ma ƙasar mu sauƙi, ya samar mata mafita ta inda ba ta yi zato balantana tsammani. Saboda ku ba komi, ƙasar da kenan tana fama da tashe-tashen hankula nan da can, to mawuyacin abu ne al'amurra su tafi irin yadda ake buƙatar su. Sannan kuma bugu da ƙari ga mummunan jagoranci, ba adalci, ana karya inda ba gaba, shari'a ta zama rainiya a ƙasarmu, ana karya hakkin ɗan adam da dai sauransu. To kaka za a yi a kai labari? To jerin waɗanga abubuwa su ne suka taru suka ƙara ma rayuwa tsada. Yanzu ku ban da shinkafa da sauran kayayyakin abinci, yanzu albasa take yayinta ta koma tamkar zinariya, ɗan gutsara ma ne ake yi, ai ma abin gada ake ce ma amshi karasa. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da yin tawassuli da sunayen Allah masu tsarki ya kawo mana sauƙi ba don halinmu ba, ya hiye mana ƙarhin abin da ya ƙarhinmu, ya ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali, ya yi mana maganin mutanen da kenan suna ta zaluntatta, suna ta kwamfulo, suna ƙarawa su tumanan su tumacan, a ce an gan su Gana saboda Cote d'Ivoire ba ta zoyuwa wuri ya ɓaci. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.